Mata cikin waɗannan abin da za su darasin da za su watsar ma mamaki, akwai abun da wani mai lafiya yake ta ƙoƙari.
Camera tricks yake baya, ake amfani da camera, ake amfani da shots, shots, shots da sauransu, da kuma yadda ake.
Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha ta shirya taro don horas da kurame aikin shirya fina-finai domin su ma su nuna wa duniya irin tasu baiwar da Allah ya yi musu. Cikin abin da aka koyar sun haɗar da yadda ake sarrafa kyamara da tace hoto da shiryawa tare da bada umarni da sauransu. Al'aminu Aliyu Adam ɗaya ne daga cikin wanda suka samu wannan horo, haka zalika ɗaya ne daga cikin daraktocin fim ɗin da suka shirya.
Fitowar mu a duniya za ta ƙara ɗaga martaban masu buƙata ta musamman, wanda a wani ɓangare mutane da yawa suna tunanin cewa mutum mabuƙaci ko kurma ne ba shi da wani amfani a duniya. To ta wannan abun nan mutane za su fahimci cewa kurma akwai wata baiwa da Allah ya ba shi. Mata cikin waɗannan abin da za su darasin da za su watsar ma mamaki, akwai abun da wani mai lafiya yake ta ƙoƙari ya kasa fahimtar rayuwarsa, to a nan zai fahimci cewa a kuma ya gode wa Allah cewa shi lafiyarsa ƙalau, amma ya kasa yin wani abu. Ga wanda ya rasa wani abu ya yi wani abu, kaga shi ma zai ɗauke a ne ya ɗauka ya yi wani abun nan. Saboda a cikin fina-finan Allah da za mu so mu yi, ba wai kawai barkwanci kawai za mu yi ba, a'a, za mu fito ne wa duniya ta ɓangarori na tasarwa mutane zukatu don mun mutum ya dogara da kansa, kamar ɓangaren sana'o'in hannu. A cikin fim za mu nuna wajen da ake sana'ar hannu, ya za a yi amfani da sana'ar hannu mutum ya samu rayuwa mai kyau, da ɓangaren ilimi da sauran abubuwa da yawa wanda za su amfana al'umma, ba wai mu kaɗai ba ma.
Oladimeji Victor shi ne ya jagoranci koyar da dabarun amfani da kyamara, ya shaida mana salon da suka bi wajen koyar da su.
Na koya musu camera, then na koya musu lighting techniques, kuma na koya musu editing expectation. Gaskiya suna gane abin da, saboda muna da interpreter, so interpreter ɗin ya sa abin ya zo mana da sauƙi, so suna gane, kuma muna sa su tambayoyi, so kuma su ma suna tambayi su ma, saboda suna son abin ne, so sun zo da expectation. Da safen nan da na shigo sai da na koya yadda zan ce musu ina kwana, na ce musu haka good morning kenan, na musu good morning. Kuma na so na koya yadda ake introducing ɗin kaina, sunana Dimeji, ga sunan dai abubuwan sai a hankali dai.
Auwal Adamu Abdullahi, jami'i a sashen koyar da masu buƙata ta musamman, na ɗaya daga cikin wanda suka haɗa gudunmawa a wannan bita.
Saboda na gabatar da maƙala akan muhimmancin amfani da yaren kurame, wato sign language kenan, a fina-finan ko kuma in ce drama ta wato kurame. Ta yadda za su yi amfani da yarensu, wato sign language, wajen yin wannan fina-finan. Alhamdulillahi, an tattauna kuma an ba su shawarwari da yawa da yadda ya kamata su yi amfani da wannan yaren nasu don saboda su yi wato su yi taron su lafiya ƙalau, ce su yi shirin su kuma su isar da saƙon da suke so su isar. Wannan shiri, ina wa duniya ma albishir, ba ma masu kallo kaɗai ba, kuramen da suke Najeriya da wanda suke duniya da masu ji da masu gani, cewa in Allah ya yarda kurame sun shirya fina-finansu, za su fara yin su kuma za a fara haska su a kafafen yaɗa labarai da kuma sauran gidan talabijin, saboda wato jama'a su amfana, su san su waye wannan mutane, kuma sannan su fahimci menene ma abin da ke damun su da har ya jawo hankalin su fara wannan shirye-shirye, insha Allah.
Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba El Mustapha, ya shaidawa manema labarai yadda hukumar ta shirya wannan bita.
Wayannan bayan Allah masu buƙata ta musamman kurame sun zo gare ni ƙungiyarsu, mun zauna mun tattauna, kuma na ga irin yadda suke shirya 'yan gajerun fina-finai, gajeren labarai na minti 2, minti 3 a waya. Abin ya ƙayatar da mu a matsayinmu na hukuma, muka ga cewar ya kamata mu janyo su, su ma su zo a dama da su a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Lokacin da suke ɗauka ba san yaya camera tricks yake ba, ya ake amfani da camera, ya ake amfani da shots, shots, shots da sauransu, da kuma yadda ake interpreting shi kansa labari, da kuma yadda ake yin editing, da kuma yadda ake shi kansa ba ma sarrafa hoto ba, yadda ake ɗaukansa cikin nagarta da inganci da kuma ƙwarewa. To ya za su inganta labaran, ya za su inganta skills ɗinsu na acting, ya za su inganta haɗa hotuna, ya za su inganta duk wani abu da yake cikin harkar fim wanda zai taimake su. A yau shine gwamna, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sahale da gudunmuwar kwamishinan yaɗa labarai Baba Aliyu Danti, Aka sahale domin a zo a basu wannan horo na kwana 2.
Daga ƙarshe hukumar ta ba su shaidar samun horo. Yanzu haka dai wasan kwaikwayon da suka shirya na hanyar fitowa.